Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Mutane suna ta cece-kuce haɗe da bambance wane ne yanzu yake kan lokacinsa a dangane da waɗannan mawaƙa guda biyu. Yanayin yadda mutane suke tunanin cewa Salim Smart mawaƙi ne sabo wanda ba shi da wani abu da zai ce a dangane da mawaƙa idan dai har ana bayanin mawaƙa. Wanda yanzu haka kuma sai aka ga ana nema a haɗa Salim Smart ɗin da shi kuma Hamisu Breaker waje ɗaya, yayin da ake ganin cewa babu abin da Hamisu Breaker yanzu zai nuna wa sabon mawaƙin mai tashi, wato Salim Smart, wanda har ya kai ya kawo ga mutane sun fara cece kuce a tsakanin su ta yadda za su bambance aya da tsakuwa a dangane da waɗannan sababbin mawaƙa guda biyu. Duk da cewa Hamisu Breaker tsohon mawaƙi ne a cikin masana'antar ta Kannywood, wanda kuma ya daɗe yana lokaci a cikin masana'antar ta Kannywood, wanda ya taka rawar gani iri-iri a cikin masana'antar. Wanda yanzu haka kuma sai aka hango wata jita-jita da ake yaɗawa ta inda za a haɗa mawaƙin Hamisu Breaker da kuma wannan sabon mawaƙi mai tasowa, wato Salim Smart, wanda har ake cewa ai babu abin da Hamisu Breaker zai gwada wa Salim Smart a dangane da ɓangaren waƙa, duba da yanayin yadda ake jin kalaman da suke fita a cikin bakin Salim Smart ɗin, an san cewa da ƙwarewa yake furta su. Wannan ya kai ya kawo ga mutane sun daina ganin beken Salim Smart, wannan kuma ya kai ya kawo ga mutane suna ganin beken Hamisu Breaker, ta yadda dama sai wani sabo ya taso sannan za a gane tsohon mai inganci ne ko kuma a'a. Kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin menene gaskiyar lamari a dangane da waɗannan mawaƙa guda biyu, wane ne gwarzuwa kuma ake yayi a yanzu haka, ku biyo mu da subscribers har da ƙararrawar sanarwa. Kun san mun san wannan shine yake ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen ci gaba da kawo muku labaran waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku masu sauraron mu na yau da kullum. Mutane suna haɗa sabon mawaƙi da kuma tsohon mawaƙi a cikin masana'antar ta Kannywood, duk da dai na san kun san cewa da sabon hannu da tsohon hannu babu yadda za a haɗa, duba da yanayin yadda ake samun bambancin ƙwarewa. Su dai kuma yanzu haka mutane suna kace na ce kuma da game da ƙalubalantar tsohon mawaƙi Hamisu Breaker, ta yadda suke ganin cewa ya kwanta, abubuwan sa sun fara ƙasa gabaki ɗaya. Abubuwan da yake yanzu haka mutane sun daina marhabin da maraba a dangane da abubuwan da yake yi, musamman na ɓangaren sakin waƙoƙinsa da yake yi na yau da kullum, wanda sai kuma ta kai ta kawo ga mutane suna hange da kuma ƙorafe-ƙorafe akan cewa ai mawaƙin Hamisu Breaker yana maimaita abubuwan da yake yi, musamman ma kuwa ta yanda idan yana waƙa yake maimaita kalmomi irin waɗanda ya shayi a baya. Wannan ya kai kawo ga mutane sun gano cewa Hamisu Breaker yanzu haka fudin-fudin yake a ruwa, wanda yake neman yanayin inda zai kama. Amma kuwa shi mawaƙi, sabon mawaƙi Salim Smart yana sa kalamai irin waɗanda suka dace da wanda mutane za su ji kuma su shauƙi, kuma haka zalika su shauƙantu kuma su shauƙantar. Don haka babu wani dalilin da zai sa a haɗa mawaƙi Hamisu Breaker kuma da Salim Smart. Ya kamata a gane tsakanin Hamisu Breaker da Salim Smart kamar sama da ƙasa ce. Amma masu sauraron mu na yau da kullum, shin ku ne nan za ku bambance mana aya da tsakuwa, ko kuma dai za ku ban mu a cikin duhu ne, duba da yanayin yanda ake ta kace na ce a dangane da waɗannan mawaƙa Hamisu Breaker da Salim Smart? Muna jiran mu ji ra'ayinku a dangane da waɗannan mawaƙa waɗanda suke na zamani, waɗanda suka taso a wannan lokaci, da ya cewa mun san Hamisu Breaker ya riga tasowa. Shin wane ne gwaninka, Hamisu Breaker ko kuma Salim Smart? Wannan ne zai ba mu damar gane wane ne wannan mawaƙi ne yake da masoya a tsakaninsu.